Ake yin sauka insha Allah. To 21 in Allah ya yarda, 21 za a rufe tafsiri in Allah ya yarda. Da fatan Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya faranta zuciyarmu, Allah ya ƙara mana haske, ya ƙara mana nufi albarkacin manzon Allah. Da fatan shi in ya shirya, bismillah. Allah ya ƙara mana son annabi.
أجس أجس يا مجيز الكون لي كربي بالمصطفى المنتقى من صفوة العربي. الله ربنا الله الله نعم الملاذ شفيع الكون قاطبة بمديه وسناه قاد لي عربي. الله ربنا الله الله نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي. الله ربنا الله الله نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي. ربنا الله الله نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي. الله الله ربنا الله الله حسبنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضوفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الإله المنان، بسم من ملأ قلوبنا بالإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin tuntuɓen halce, sannan daga sharrin nadama da nanashi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu. Allah muna roƙonka duk inda muke Allah ka tsare mu. Tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, faƙar, kaidi, sharri, makirci, hawa kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljan na zahiri da na batini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka kiyaye mu. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa Allah ka yarda da shi, kuma Allah ka jibinta al'amuran alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna barka da zuwan Hajiya ta Turai da ta zo wannan majalisi namu mai albarka. Sannan muna barka da zuwan babana, Baba Muhammad Aminu, da ya zo nan. Baba, na'am, Baba Aminu, Sannan da kuma zuwan babana Baba Kamalu shi ma wannan farfajiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma da su lafiya, Allah ya ƙara musu tsawon rai da lafiya mai amfani. Wanda a yau March 7, 2026, wanda ya daidai da shekara ta 1447, wato shekara na shida da fara tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda idan ban manta ba, bi mashi'atillahi subhanahu wa ta'ala, a yau za mu ci gaba daga ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yake cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan so a ce Alaramma Mahir Abdallah ya maimaita ko ya karanta mana wannan aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka madha yunfiqun qul al-'afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Malamai suka faɗa mana suka ce Allah ya ce ne fa yas'alunaka anil khamri wal maisir, wato ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato su mu'minai suna tambayan ka a game da hukuncin alhamr, wato giya. Muka ce a larabci jiya idan aka ce khamru me ake nufi? Abun da yake muskiri, duk abun da zai sa ka maye giya ne. Kawai ka ce iyakan giya mai suna alcohol ne kawai ba za ka sha ba, a'a, in dai abu zai saka maye giya ne mu a musulunci, kuma ka sha shi a matsayin ka sha giya. Ko muka ce an sa ma giya khamr ne a larabci tun daga asali khimar. Muka ce idan aka ce khimar me ake nufi? Muka ce dan kwali. Dan haka dan kwali me yake yi? Lulluɓe kai yake yi, lulluɓe gashi. Dan haka shi ma giya an sa mishi khamr ne saboda yana lulluɓe kwakwalwar mutum. Malamai suka ce wannan shi ne hikiman da yasa aka ce mishi khamr. Suka ce mana to shi kan maisir fa da Allah ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir. Suka ce mana maisir an samo sa ne daga Yusuf. Maisir da mai da mai aka hada? Daga mimun sai sinun, ko mu ce mimun ya'un sinun ra'un. Idan muka cire mimun zai zama me kenan? Yusuf. Me Yusuf a larabci? Sauki. Ara daga Yusufun sauƙi aka ara mimun ya zamo maisir, ya zamo abun da ake yi don a samu kuɗi cikin sauƙi. Aka ce shi ne maisir. Za ga mutum yana zaune bai sha wahalan da wani ya sha ba, a zaune kawai zai samu kuɗaɗen da wannan ya gama ƙwadugo bai samu. To ita sai sa ake ce mata maisir, shi kuma kawai sai sa ake ce mashi wancan sunan. Malamai suka faɗa mana suka ce bi munasaba ga wannan aya da Allah ce salunaka anil khamr wal maisir, suka ce as-sa'iluna humul mu'minun. Mu'minai ne suka ba da lokacinsu suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai kuma suka faɗa mana suka ce mana ba'd al-mufassirun yarawna inna Allah subhanahu wa ta'ala lam yada shay'an min al-karama wal bir illa atahu hadhihi al-umma. Muka ce duk wani abu wanda mutum zai ji daɗin shi, in dai na jin daɗi ne, to za ka ga Allah ya ɗauki wannan abun ya tattara shi ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa mu Allah ya keɓance mu da wannan. Malamai suka ce dukkanin jami'ul ahkam, duk wani hukunce hukunce da ka gani Allah ya wajabta ta, to yana wajabtawa ne fi fatan wahida, zuwa ɗaya.
Ce an hana muku ku kaza, an ce ku kaza. Amma mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce Allah subhanahu wataala lam yujib alaina tawqul khamr duf'atan wahida. Allah bai hana mu shan giya zuwa ɗaya ba. Ba Allah ko ya ce wani a daina shan giya ba. Saboda idan aka ce haka wasu ba za su daina ba. To sai Allah ya saukar da wasu ayoyi mutatabi'a, wannan na bin wannan. Abun da ake nufi da wannan abun wannan, ba wai shikenan dan an ce wannan abun wannan ka ce daga wannan ayan sai wannan sai wannan, a'a. Za ga surorin da suke da bambanci, kuma sannan aka saukar da su ma da bambancin. Amma abun da ya kamata mu fahimta shine ai Allah subhanahu wata'ala daga yanayin siyak ɗin maganar da yake bi mana ya kamata mu gane. Malamai suka ce awwalu ayatin nazalat fil khamr hiya qawluhu ta'ala wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Malamai suka ce ayan da ta sauka na farko akan giya ƙarfafawa take, ba tana rusa su ba ne kansu sha giya ba. Allah ya ce wa min samaratin nakhil, daga ƴaƴan bishiya na dabino, wato da dabino kenan, kuna haɗawa da shi da kuma anab ne, anab inabi kenan, da inabi da kuma dabino kuna samu ta hanyar su sakaran, wato maye. Malamai suka ce to shi dabino niƙa shi ake a ci ko ya ake da za a ce maye na tattare da shi? Malamai suka ce ai tsumin sa ake magana, wanda za a sa shi a cikin ruwa, kaga yayi kwanaki yayi fara kumfa, sai ga wai duk da wannan mutum sai ɗauka sha. Kana ganin wannan kasan shi ba zaƙin dabino yake so ji ba, wannan kawai dai yana so ne ya buge, kuma daga sanda ya buge ya ji maye ya sha giya. Mu a musulunci kenan. Inabi da aka ce haka, ba wai kana tatsa ruwan inabi ya zama ka sha giya ba, a'a, zaka iya ka ta tatsewa ka sha, amma in dai zai yi kwanakin da zai bugar daga in ka sha, ka sha giya. Wannan shine a musulunci. To sai Allah ya ce kuna samun wannan dabino da inabi, amma kuma kuna samun rizqan hasana. Har kenan arzikin da kuke samu ta hanyar giya arziki ne na halas, ba na haram ba. Wancan fa wancan lokacin kenan. Kaga sai suka ji daɗi, da suka ji daɗi sai suka ce a to za su zo su yi addinin ake so a ce. Allah ya fara jayo su kusa. Da aka jayo su kusa aka fara samu musu magana, can aka ce to a daina. To suka ji wannan suka ce to za mu ji me za a ƙara ciwo a gaba. Don daga duk irin wannan magana za ku ce a dai wannan akwai abin da zai faru. Malamai suka ce wasaniya na biyu kuma shine Allah suka da wannan aya sannan al khamru wal maisir. Ka kenan wannan aya da Allah mai ja ita ce aya ta biyu da su sauka a game da me akan giya. Tunda a can an faɗa amfanin giya ne gaba ɗaya. Sai a wannan aya Allah ya ce to amma dai fa tana da wani illa, kuma illan na da yawa sosai. A ga daidai da haka Allah bai ci a daina sha ba. Muka ji jiya akhadha ba'd wa taraka ba'd. Wasu suka ce sai sun sha saboda Allah ya ce wa manafi'u linnas, tana da amfani ga mutane. Wa taraka ba'dun, wasu suka daina sha li qaulihi bai saboda Allah subhanahu wataala ya ce ismun kabir, wato wa ismu ma akbar min nafihima, laifin su ya fi wancan girma, sai su kale wasu kuma. Kaga abin an kasa shi biyu ne, illan take yawa, wasu sun yi saboda Allah ya ce tana da amfani, wasu sun bari saboda an ce tana da illa. Yanayin aka sake ne kaga tabbata wannan ne na biyu. To za mu zo inda za mu ji rinjayen ya fi ƙarfafa a kai. Malamai suka ce baya ga nan Allah subhanahu wata'ala sun saka da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil. Malamai suka ce to wai me yasa Allah suka da wannan aya na la taqrabu salata wa antum sukara? Malamai suka ce abun da ya faru abu ne na kissa, domin da Allah ya faɗa wannan magana ya ayyuhal ladina, ko in ce tsanaka ne khamru wal maisir, duk da wasu sun bari, sai aka ce wata rana Abdurrahman bin Auf yayi gayyata a zo a ci abinci a gidansa. Da ya gayyata a zo a ci abinci a gidansa, an gama tsara abinci, iya abinci, sai ga cewa idan ba a sa giya ba ba za a ji daɗin abincin ba. Sai aka ajiye wa'annan giyan ga wanda za su sha. To a lokacin ba haramun ba ne. Da wasu suka zo, wasu suka sha, wasu sai ba su shan ba, saboda kowa mun san nashi fahimta a ayan nan. Wanda suka sha aka sai a cikin su ne wani zai ja sallah. To da ya tashi ma zai ja sallan yana ta maye a lokacin, yana maye yana tangal tangal. To da ya tashi sai ya karanta Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun ana abidu ma abattum antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. A'a, duk lala ɗin nan duk bai kawai shasharu kawai. Qul ya ayyuhal kafirun ko ya ce la a'budu ma ta'buduna, a'a, ko sai ya ce a'budu ma ta'budun. To kaga wannan ai ba alqur'ani ba ne. Mu dai alqur'ani ba mu san da wannan ba. To tun da wannan al'amari ya faru na qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun, sai Allah subhanahu wataala ya ce kai, akwai matsala. Allah ya ce to a nan kuma la taqrabu salata antum sukara, kar ku bari ku kusanci sallah kuna maye. A haka wasu da yawa suka daina sha, amma dai duk da haka suka ce a'a, me zai hana bayan sallar isha'i, tunda ba sallah mutum zai ba, sai ya ɗinka ya ɗinka har asubahi kawai. Inda Allah ya ce ne lokacin sallah ka asha. To suka ce ai kafin safe an kasha da isha'i ya ma watsake. Duk da haka dai wasu suna na nike da ita wasu daina ba. To Allah ya fahimci haka, an ƙara kaucewa an yayi wasu sai an sha ɗin. Sai aka zo wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ƙara cewa za a yi wani walima. Wannan kan da aka zo yin walima kaɗan suka sha, ba su kai na wancan karin ba. To da aka sha kuma sai aka fara waƙoƙi. Wannan ya kawo waƙa akan kaza, wannan ya nashi waƙan, wannan ya nashi waƙa. Aka yi ta waƙoƙi na ma alfasha, an sha giya. To ana cikin haka sai wani ya ji haushi, ka san hankali ya kulle. Ko ya ɗauko dutse buga masa Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai jini na fara fitowa. A a a, gashi tsakanin Ansar ne da Muhajiru. An fara faɗa kuma. Gashi kowa ya sha giya. Wanda ba sha ba kaɗan ne suka sha za a yi. Suka ce a zo a je a kai ƙarar manzon Allah a fasa yadda za a yi sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi domin a je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa manzon Allah abin da ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ba iya nan Allah ya tsaya ba, Allah ya ƙara cewa inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun.
Allahu akbar.
Sayyidina Umar ya ce intahaina intahaina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ita fagiya da ta shi dan na aiki da su ne don ku yaƙi juna, kuma gashi nan da kuka sha giyan ne kuka yaƙi da juna, a dan haka sai ku kula. Allah gan wannan magana duk da ya gama a ƙarshe sai ce wai fa hal antum muntahun. An ce wannan wasu sun ƙara koma sun sha, an ce wannan wasu sun koma sun sha. Allah ce yau ba za ku ji magana ba ne? Abuwa daga nan kuma aka gama aka ce to wanda bai ji ba ya ƙara kuma wannan da shi da Allah. Kaga wayannan hanyoyi da Allah ya biyo a wancan a zo wancan, wasu sun daina wasu na yi, wanda suke yin su aka ƙara rage musu yawa, aka zo sanda ana cewa ai koyi za a yi. Wanda Sayyidina Umar da ya ce intahaina intahaina irin to Allah an gama an gama ba za a ƙara. Malamai suka ce wannan aya na fa'al antum muntahun ita ce aya ta ƙarshe a game da shan giya. Daga nan ya koma an gama musulmi da kwalban giya za a fara cewa wannan ya haka sai an sa mishi ƙarshen makaka ko dai zai koma yadda ake da ni, amma tun da Allah suka da wannan aya kuma aka daina shanta. Malamai suka faɗa haka Allah ya kakkasa al'amarin giya, ba zuwa ɗaya ne Allah subhanahu wataala yake suka da hukuncin giya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bi mishi ana ta mai hukuncin yayi ai tsawa yayi, sai Allah subhanahu wataala ya masa wahayi. Malamai kuma sai suka ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan Allah zai masa wahayi za ka siffan da yake cikin na manta, za ka ga zufa na zuwa mishi. Kana ganin zufa na zuwa daga jikin manzon Allah za ka gane ana mishi wahayi. Da wannan matan manzon Allah suke gane cewa ko wani abu suka yi suna ganin manzon Allah ya tsaya ya zo, sun ga zufa na tahowa za su ce to ana masa wahayi. Suna ma gane wannan, suna ganin an samu matsala a wajen manzon Allah ya shigo gida ko ya tankwace kafa ya zo na ɗakinsa, za su ce to wani ya yi laifi a wajen Allah zai saukar da hukunci kenan akan wani mutum ko ba san waye ba. Sai da tuna Aisha sanda wannan munafukai suka yi kazafi gare ta, wai ya billah. Sanda sai da tuna Aisha sarkanta da aka je yaƙi an dawo ana hanya sarkan nata ya faɗi. Da kuma sarkan nan na da tsada a wurinta. To abin da ya faru bayan duk an gama abin da ya faru an koma gida.
Sai aka gane cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ma manzon Allah wahayi. Sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gefe yana kallanta. Makon wasu su tsammanin wani abu a gazi kwana towa, ita kuma daɗi take ji. Shi sai na Abubakar yana kallon manzon Allah, yana kallon sai tuna Aisha, irin yau kin yi babban laifi. Gashi manzon Allah yau ya tsaya yana zufa. Ta kuma ga tana ta dariya saboda ta san abin da zai faru. Allah ne zai saukar da ayan shi na fitar da ita. Ta san abin da zai faru, zai ta wata damu ba. Malamai suka faɗa mana suka ce, to a wannan aya malamai sun yi maganganu da yawa game da wannan aya. Suka ce qauluhu ta'ala, wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya, yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima. Da Allah ya ce qul fihima, malamai suka ce al khamr wal maisir ne. To da mun ji irin wannan alifin din a nahawu, a larabci take ce mu alifin tasniya. Ita idan ta zo tana abun mutane biyu ne. Idan na ce, idan larabci zan ce mutane biyu sun ci abinci, me zan ce? Zan ce ni isnani aka lutu am ko me zan ce? Ai wannan ba larabci ba ne. Amma idan ka ce kawai aka laɗa, in ka ce aka la, wannan haɗin tasniya ce na nuna mutane biyu ne. Da Allah subhanahu wataala ya ce mai qul fihi ma, kana jin wannan haɗin ba sai ka ce ɗaya ba, za ka gane su biyun nan ma kenan, giya da caca. Malamai suka ce to me illan da giya take da shi? Allah ko bai so ne ai mayan ku haka nan ne. Malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya hana akwai hikima na hana wanda yi. To ya kamata mu ji hikiman da Allah ya sa Allah ya ce ka a sha giya. Malamai suka ce na farko shine qaulul fahsha. Dan mutum ya sha giya to zai ta faɗan alfasha, bai ma sai yana faɗa ba. Sai ya gama ya ji sai ya nuna a shi kaman ba shi ya faɗa wannan magana ba. Malamai suka ce wa zur da shaidan zur. Wa zawalul aqal da tafiyan hankalin mutum allazi yu'rafu bihi ma yajibu. Da hankali mutum ya san abin da ya kamata da abin da ya wajaba. In ba hankali fa ko ya kisa yana ganin daidai yayi. Saboda Allah ya san idan an sha za a saba masa, sai to ba sai an yi ba, tun daga nesa ma a bata. Dan haka giya masu shanta suna cikin wani tashi hankali ne. Domin ita giya ta ko ina nata illa. Akwai wata rana da wani mutum ya zo wurin Amirul Mu'minin Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan sarki ne da aka yi na Banu Umayya. To da wannan mutumi ya zo wurinsa sai ya faɗa masa ya ce, ya Amirul Mu'minin, wato ya shugaban musulmai. A lokacin shi ne president, shi Abdul Malik bin Marwan. Wanda shi Abdul Malik bin Marwan sanda wannan mutum ya zo wurinsa sai ya ce masa, ya amiral mu'minin, ni takabtu zamban, cewa ya ga shugaban mu'minin, ni fa na aikata wani babban zunubi. Halli min tauba, yanzu zan iya cewa Allah ya gafarta mun kuma ya gafarta mu? Sai shugaba Abdul Malik bin Marwan na faɗa mishi cewa ka faɗa mun kawai me laifin da kai. Faƙala sai ya ce, kuntu anbushul qubur wa kuntu ara fiha umuran ajiba. Yace na kasance ina mai haƙa kaburukan mutane. Idan na samu kabari sai in samu in haƙa. Yana ganin kabari sai ya je ya haƙa. Kun san me yasa yake haƙa kabari? Saboda ya samu likafani sabo. Al'adar mutumin nan kenan. To cikin ikon Allah, abun da ya faru wata rana shi mutumin nan ya ce na je wani kabari sai na haƙa shi. Da na haƙa wannan kabarin, fara'aitu amran ajib. Sai na ga wani al'amari mai ban mamaki. Faqala, sai amirul mu'minin ya ce, man ladhi ra'aita, me ka gani? Ya ce da na shiga kabarin nan, abun da na gani shine ra'aitu sahibahu qad huwila wajhuhu an al-qibla. Duk wani matacce dai na san kabarinsa inda yake kallo ko inda ake fuskantar da shi shine al-qibla. Amma shi wannan abun da na gani shine fuskansa ya kalla yamma. Yace to ya haka? Sai mutum ya ce ina baka kuma ka ci gaba da ji. Sai ya ce to na zo zan fita a tsorace, aka ce mun shin ba za ka tambayi halin da wannan mutumin ya shiga ciki ba, me ya faru da shi aka mishi wannan ba? Faƙala bala, ya ce ƙwarai ko, me faru da shi? Sai aka faɗa mishi cewa kana mustakhafan bis salat, Wannan ya ɗauka sallah abu wulaƙantacciya ce, ya ɗauka kasuwancin shi ya kuma sa akan sallah. To yanzu tun da gabas ake kallo a sallan, to yanzu fuskan shi kalle yamma, ai kuma mala'iku sun zo sun san wannan an sauke musu aiki, wannan bai ma sallah. Sai Abdulmalik bin Marwan ya ce ai ka ce mun mamakai wannan shine kada abin da ka gani? Ya ce a'a, ba shi kaɗai ba ne. Bayan haka na ga wani mutum huwula khinziran, ina zuwa na haka kabarin, bayan na fito nan makon fita daga makabarta gaba ɗaya, sai ce to wannan kabarin sa ne kawai dan haka wannan. Ina haƙawa sai na ga mutumin ya koma alade, wa ma'ahu salasil, ya zama aladen kuma an kulle shi da kaca min al'azabi, na azaba. A'a, wa kana yu'azu, kuma baya ga nan ga alama ana ba da azaba. Sai ya ce to me aka ce maka? Sai ya ce mu ce da kai, sai ne ma na tambaya, aka faɗa min cewa wannan mutumin abin da ya kawo da shi haka, kana ya shiga bul khamr, ya kasance yana shan giya. Giyan da yake sha yasa aka mushi wannan. Wanda malamai suna ganin wai fashin giya ba wai kai kana tsammanin tun da kai musulmi ne don wani abu a wurin wasu za ka iya sha ba. Wasu malaman suna ganin ko ta ya halin ta kama ba a shan mutum ya sha giya. Ka san wasu suna ganin cewa idan mutum bai da lafiya, in ciwon ya kama dole sai an sha giya, kamar Abu Hanifa yana ganin in an sha ba laifi. To ciwo ne fa aka ce kuma lafiyan shine ka sha giya. Amma kaman malaman nan namu uku, Malik, muka duba Shafi'iyya, duka su suna ganin ba su yadda ba. Suna ganin cewa inna laysat bidawa walakin hada. Kuma hadisin manzon Allah suka fi hujja da shi. Manzon Allah ita giya ba ta taɓa zama magani sai dai cuta. Giya da ce za a yi magani ta ba haka. Amma shi kuma Abu Hanifa mun lura kafa hujja ne da maganan da aka cewa ad-daruratu tubihul mahzurat. Idan darura ta zo, tun akwai abin da yake ma haramun, in daruran ta kama za a bi ta kan haramun ɗin kawai a aikata. Tunda bayan da aka iya darura ta zo. An hana wani babban laifi ne sai ga darura ya kama. An ce ka a ci mushe. To tafiya ya kama ka kana darura, in baka ci ba sai mutuwa. In ka ci kayi laifi? Baka laifi ba. Saboda a darura ne, darura ne ta afko maka. An hana yin sata. Amma malamai sun ce akwai inda sata ya halasta. Idan ka zo kana tafiya babu kowa, babu inda zaka samu, sai ka shigo wani garin. Gashi garin kuma ba sa taimakon mutane. Kawai kuɗi kuɗi suka sani, kai kuma baka da shi, matafi ne, ka shigo sabo. To kaga babu tayi, idan ka waiga ka waiga ba akwai mai taimako. Malamai suka ce in mai abinci ka samu wurin nan kawai, in ka ɗiba abin da zaka ɗiba ka tashi ka bashi. Ba abin da zai tsaya ce maka kai sana'a, kai sata ko a nan dan ka sace ka gudu ka je ka cinye a nan baka laifi ba. Saboda darurar rashi ya sa kai. Don haka malamai suka faɗa suka ce to amma ita giya fa suna ganin ba ta da wani magani. Haka shan giya babban illa ne. Kuma giya taken da malamai suke mata shine ummul khaba'is. Ita uwa ce na duk wani zunubi. Duk girman zunubi in dai mutum ya sha giya to zai iya aikata shi. Suka ba mu kissar rajulan, wani mutum kana abidan lillah, mai bautan Allah ne na ƙarshe mutumin, in dai Allah to mutum ya san shi. Sai wata rana wata mata ta gayyace shi duk shahada domin mata shaida. Arsalat jariyata, sai ta ce mai wata ki je wurin wane wane ki ce zo ya min shaida akan abu kaza ne, ko an samu matsala ya zama shine shaida na. Fa za ilaiha, sai zo wurinta. Fa qalat lahu, sai ta faɗa mishi cewa amma wallahi lalle maganar gaskiya ni dai wallahi wai na gayyace ka nan dan ka min shaida ba ne. Ce a'a. Ko shi ya waiga, yana waigawa sai ga duk ƙofofin da ya wuto duk waiwar ta kukulle su. Kamar ya san me za ta ce, sai ce me kike buƙata ne? Sai ta ce abubuwa uku ne nake buƙata a wurinka. Sai ya ce me da me? Ta ce awwala, na farko abin da nake so shine an taqa alayya, wato kai zina da ni. Sai ce wallahi ba zai yi ba. Sai ya ce ai kana da dama, abubuwa uku na ce a nan in ba kai ɗaya ba to ba za ka bar nan wurin da rai ba. To mutum ya ce to sai me? Ta ce kana da zaɓi biyu suka rage yanzu, ina ganin cewa ka zaɓi wanda ka zaɓa a biyun nan. Ya ce wanne yake nan? Ta ce kashe wannan yaron.
Yaro ne ƙarami bai wuce haka ba. Ya kalli yaron ne ya ce, kai, kisa rai babban laifi ne. Kisa rai da zina manya ne, ba zai iya ba. Ta ce, to ka san na ukun? Ya ce a'a. Ta ce, an tashi bar kama ka sha giya kawai. Sai ya duba ya ga kisa rai fa babban aiki laifi ne. Sai da fa shi ma yin zinan babban laifi ne. To shi a nashi tunanin yana ganin alhamru a isar giya ne mai ɗan sauƙin ciki. Sai ya ce to wannan na yi shi kawai tunda yana ɗan sauƙi, bai wani babban abu ba ne. Kawai sai sha giya. Ya manta da cewa ita giya ita ce Ummul khaba'is. Da ya sha giyan, malamai suka ce bai bar wurin nan ba sai da ya zinan da ita, kuma da yaron nan ya dame su kuma ya kashe yaron. Ne ya zubillah. Kaga duk giyan nan da ya sha jiya ya mishi wani abu an kwara uku. Kaga da a ce bai sha giyan ba, da kila ɗaya zai irtika ba. Amma shan giya ya sa ya yi wancan kuma ya wancan ɗin. Ya gudu musu da farko, ya je wurin giya, kuma giyan ta komar da shi wa'ancan zunuban. Haka malamai suka faɗa, suka ce a koyaushe manzon Allah yana faɗan cewa alhamru Ummul khaba'is. Ita giya babba ce a dukkanin zunubai. وقد قال أعمش أنه لما وقد قيل أن أعمش لما توجه إلى المدينة ليسلم فلقيه بعض المشركين. Malamai suka ce akwai sanda Amash ya je garin Madina. Yuslima ya je dan imani ne da Allah da manzon Allah. Falaqiyahu ba'd al-mushrikin, sai wasu mushrikai suka gamu da shi. Faqalu, sai suka ce mishi, aina tazhab, ina zaka je? Fa akhbarahum, sai ba su labari, sai faɗa musu, uridu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, zan nufi annabi Muhammad ne in je imani. Fa qalu, suka ce, la tasilu ilaihi, kakka je wurin shi. A'a, ko sai dariya. Fa innahu yamuka bis salat, suka ce to kai wawa ne, zai umurce ka ce sai kai sallah ne. Sai mutumin nan ko suka ji ya tsaya, ya faɗa musu ya ce, inna khidmata rabbi wajiba. Ya ce dan kama Ubangiji hidima, dan ka bauta ma Ubangiji, ina ganin wannan ba laifi ba ne. A'a, sai suka ce mishi, la tasilu ilaihi, muna baka shawara kakka je wurin shi. Innahu yamuruka bi ita'il mali ila fuqara. Yanzu nan zai je ya ce sai ka ba da sadaka, kuma kai kaɗai kai sana'anka, kai kaɗai ka sha wahalanka, to me zai sa ka zo kana ba wani talaka shi mai maka? To ko ban gane ba. Sai mutumin ne ya faɗa musu, sai ce istina'ul ma'ruf wajib. Kun dai san dan na aikin alkhairi abu ne mai kyau wanda ya kamata ma a ce mutum ya aikata alkhairi. A'a, aka ce fa innahu yanhaka an zina, shi ba abun da zai ce zai hana ka ya ce kakkai zina ne. Fa qala, sai ya faɗa musu ya ce, innahu fuhshun wa qabih, ai alfasha ne, abu ne wanda ba shi da kyau. Wa qad sirtu shaykhan, ko na tsufa ni me ne in zai zina? A'a. Sai suka ce mishi, innahu yanhaka an shurbil khamr, yanzu nan zai ce kakka sha giya, kakka sha giya. Yana ganin wannan sai ce, amma haza fa inni la asbiru alayhi. Yace wannan dai ba zan yi haƙuri ba wallahi, sai fa ya sha giya shi. Sai to ka gani ba zai yi ba. Ko mutumin nan wata wajja sai ya canza hanya, yace abin da zai yi shine zai waiga ya je ya koma Makka ya sha giya na shekara ɗaya, sanda ya gama ƙoshi, ya ƙoshi, ya gaji, sannan sai zai imani. Malamai suka ce wa kana fi tariqihi da Makka, yana hanyar kuma Makka kawai sai ya faɗo daga kan doki, wani shi ta balle ya mutu. Kaga malamai suka ce da a hanyar zuwan shi ne da ya ƙara wa'annan mutane ya juya zai je imanin, to da ko ya faɗin nan Allah ba zai ɗauke shi da laifi ba. Wani sau da me yasa Allah zai ɗauke shi da laifi ba? Saboda niyyar shi. Mun ji ranar nan kowane abu Allah da niyya yake aiki. Innamal a'malu binniyat, innamal likulli imri'in ma nawa. Allah da niyyar ka yake duba. In niyyan ka ce mai kyau, to Allah zai baka mai kyau. Hakin wannan mutumi da bai aikata wancan ba, ya riga ya sha giyan, amma niyyan shi da mai kyau ce, sai zo ya lallata ta a hanya sai faɗi mutu. Na kaga niyya na da kyau, ka gyara ta. Sa a hadisin sai da tuna Aisha da manzon Allah faɗa mata za a yi sanda wasu mutane za su zo rushe Ka'aba, fa yakhsafu awwaluhum wa akhiruhum, da na farkon su na ƙarshen kai Allah duka zai halakar da su. Sai da tuna Aisha ta kallon manzon Allah ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma fa ai haɗa kace jama'a ne kawai, wasu su za su zo ne dan kasuwanci, wasu za su zo ne saboda su ga iyayensu.
Ta ya kuma zaka ce Allah ya yakhsifu bi awwalihim wa akhirihim, zai kawai kifa na farkon da na ƙarshen ya halakar da su? Allah ya ce Allah zai yi wannan a ranar tashi kiyama, Allah ya tashi kowa da niyyar shi. Ka kenan in kana niyyatuka hasana fa taral jaza. Idan niyyanka mai kyau ne, sai ka sakamako mai kyau. Idan a lokacin kai dama bushe kaman ka zo ko an halaka ka, halaka kenan. Malamai suka faɗa mana suka ce akwai wata rana da wani mutum ya zagi giya, ya faɗa ya ce: ra'aytul khamra salihatan wa fiha khisalun tafsidu rajulal halima, fala wallahi ashrabuha sahihan wala ushfa biha abadan saqima, wala udi biha thamanan hayati, wala ad'u laha abadan nadima, fa innal khamra tafdihu sharibiha wa tajnihim biha amrul azimi.
Allahu akbar.
Malamai suka ce wannan mutumi a wannan waƙa ya yi ta ne domin ya zagi giya, amma me ya kai shi har ya zage ta haka? Wannan mutumin malamai sun ce ya kasance ɗaya daga cikin jahilan da shi da kanshi ya hana ma kanshi shan giya. Ba da musulunci ya zo ba ne daina shan giya, a'a. Shi mutumin nan shine wanda ga maza an kasa ibnihi, saboda ya sha giya ya ma kawai sai kama hannun yashi, kawai sai cije ta, babun ta mishi, kawai ya ma kawai cije yashi, ya je man mari matan shi mata lilis wasabu abu, ya je zaki iyayen shi. Wa alƙalama fa takallama bi shay'in yan rana ko in ce ga wata kawai fara surutu. A'a, me gani? Kawai sun ga mutum ya kuma kamar hukunci mahaukaci. To bayan ya watsake suka mishi magana, ka halin da ka shiga ciki sai kake shan giya, yanzu duk ka talauce kai kaza. Kawai da nan sai cewa ai ta khamara salihatan wa fiha qisalun tafsir ghadab halim. Da ni na sha giya baiwa Allah ce, amma ba haka ba ne. Qisalun tafsiru rajulil halim, mutumin da ke da haƙuri sai ta lallata shi, ta bata shi, ya kuma mara haƙuri. Yace fa la wallahi ashrabuha sahihan, da lafiya na dai ba zan sha giya ba, wala ashfi biha abadan saqima. Ko da na yi ciwo, ku sani cewa giya bai taɓa ban lafiya ba, a ce in sha giya shine maganin, ƙarya ne. Ce wala uti biha thamanan hayati, ba zan taɓa hukan in sha giya in ba da rayuwa na ba a banza, in je in shiga halin da ban sani ba. Kuma ce wala ad'ula abadan nadima, kuma ba zan taɓa kiran wani wanda zai zo ya sha da ni giya ba. Na a lokacin in zai mutum zai sha giya, ba zai ɗauka sha wani, a'a, shi in sun fi son za su sha, a zo a sha da su, ana zuba mushi a kofi, ya gama sha aji, in kofin ƙara ya sha aji. Malamai suka faɗa su ƙara ce mana a wannan aya Allah ya ce salunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana yasalunaka anil khamri wal maisir, suka ce yas'alunaka fi'li mudari'i marfu'un bi thubutin nun li'annahu min af'al al-khamsa. Malaman irabi na larabci suka ce yas'alunaka ya zama fi'li mudari'i. Me yasa ya zama fi'li mudari'i a ganin? Saboda da umma ya fara. Ko mun ji huruful mudari wanda suke fara a kalma ko a fili da me suke fara? Anaitu ko da alifun ko nunun ko ya uku ta. Wannan sai Allah ya ce yas'alunaka. Da za mu fassara, me muka fassara yas'alunaka da shi? Suna tambayanka. Suna tambaya, sun yi tambaya ne? Abu shiga sun ba suna tambaya. An sa su su yi ne? Mudari kenan. Suna yi, ya bambanta da yayi, ya bambanta da yi. Malamai suka faɗa su ƙara cewa idan haka marfu'i ne bi subutin nun. Tabbatar nunun ɗin ne yasa ya zama marfu'unsa. Kuma saboda yana cikin af'al khamsa. Allah ya ce yas'alunaka. Malamai suka ce yas'alu ɗin nan. Ce alwawu ɗin nan shi kuma damiri muttasil fi mahalli raf'i fa'il. Wawun ɗin nan yas'alunaka. Ce wawun ɗin nan ita ce a matsayin fa'ili. Me fa'ili? Wanda ya aikata aikin tambaya. Suna tambayanka. Su ɗin nan su ne ai wawun ɗin. Malamai suka ce yas'alunaka kafin ɗin nan. Malamai suka ce damiri muttasil fi mahallin nasbi maf'ulin bihi. Kafin ɗin nan ita ce a matsayin maf'ulin bihi wanda aikin ya faɗa kansu.
Haka kenan a nan kafin ɗin nan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yas'alunaka, suna tambayanka. Haka kai da ake tambaya, kai tambaya faɗa kanka. Na malamai suka ce anil khamri, sai mu ce an me shi harful jarri. So daga shi nan ya zamo an. Dama min huruful jarri akwai min wa ila wa an wa ala. Nan sai Allah ya ce an. To me yasa Allah subhanahu wataala ya ce al khamri? Allah bai ce anil khamra ba, ya ce anil khamri da kisra ne saboda an. Ba dan an ba da kila khamru za a ce ko khamra ko wani abu can haka. Malamai suka ce wal maisiri. Misali za mu ce wal maisiri. Malamai suka ce wawan ɗin nan atifa ce. Mun ka ce wawan ataf ke yi, zai ɗauki ya haɗa wancan da wancan. Kuma atafi mutabi'i ne. Don mun ce a larabci abu tabi'i me yake yi? Abin da wancan ke da shi, shi wannan zai kasance da shi. Kamar mubtada da khabar. Za mu ce albustanu jamilu. Kaga wannan hali ya zama tabi'in mubtadan shi. Kaman na'ati da man'ut. Na'ati da man'ut a larabci tabi'i ne, ko ba haka ba? Tabi'i ne, siffan wancan da wancan. Na haka a nan aya subhanahu wataala da ya faɗa mana wal maisir. Malamai suka ce almaisiri a wannan aya abinda Allah subhanahu wataala ke nufi shine matufun al khamr wa huwa majrurun wa alamati jarrihi al kisra. Wato da Allah subhanahu wataala ya ce maisiri, an mishi kisra ne saboda maɗufin ne. Muka ce a larabci da aka ce abu maɗufin ne, mai ake nufi? Abun da wancan ya ɗauka dole sai ya ɗauke shi. Don haka shi ma wannan ya ɗauki abun da mai siri ya ɗauka, alhamri wal mai siri. Allah subhanahu wataala ya ce kul. Malamai suka ce kul ɗin nan fili amri ne. Idan muka ce fili amri, mai muke nufi? Wani aiki ne wanda ake ba da umarni a abu. Na Allah ya ce kul, ya aka fasara shi da shi ka faɗa musu. In an ce ka faɗa, umarni aka baka ko ba umarni ba ne? Ka yi ne? Za ka yi ne? An ce ka yi ne. Na haka ai fili amurin kenan. Malamai suka ce na haka wal fa'il da mira mustatirun taqdiruhu me anta, taqdirin sa na cikin sa shine a ce anta qul. Allah bai ce anta qul ko sai ce qul. Malamai suka faɗa suka ce fihi ma, fi ɗin nan harful jarri ne. Kuma Allah ya ce qul fihi ma. Malamai suka ce ha'u damiri muttasil fi mahallin jarri ismu majrurun wa shibhu jumla muta'alliqun bi muqaddam. Ismun mubtada ne mu'akhkhar marfu'un wa alamat rafihi ad-damma. Wato wannan mubtada ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kabirun, kuma aka ce na'ati ne kuma sifa marfu'un da ism. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa munafi wawu harfu wawu harfu ataf ce. Wannan wawun din ta haɗa fi ce ga kenan za mu ga za ta ɗauki abin da wancan da yake shi ta haɗa mu wannan zamo tabi'i. Mun ce can ismun kabirun, aka ce wa mana, aka ce me manafi'u. Me yasa muka ce manafi'u? Malamai suka ce ya zamo manafi'u ne saboda wannan wawun ɗin ta zo. Ismun kabirun wa manafi'u. Sai ba ce wa manafi'a ba. Me yasa ba ce wa manafi'a ba? Saboda wancan wawun ɗin. Tunda ta ga wancan na da damma, da ta zuwa tsakiya sai shi ma ƙasan ta bashi damma. Ba dan ta ba da zai zama haka ba. Malamai suka ce wa manafi'u, sai Allah ya ce linnasi. Malamai suka ce me yasa muka ce linnasi ba a ce linnasa ba? Suka ce akwai harfin jari a nan. Kaga dai lamun biyu ne. Li ɗin farko ita ce mai kenan, ita ce harfin jari. Haka ya zamo linnasi saboda lamun ɗin nan. Kuma lamun na daga cikin hurufin jari. Da muka ga mu ga min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba wa lam. Tunda lamun na ci wannan ba lamun ya fara da shi ba. To kaga saboda zuwan lamun ya sa muka ce linnasi, mu ce linnasa ba. Ga dole kaji ya ce wai su ma aka wani nafi ma na kawo linnasu ko linnasa, to ya kace ya kuskure. Da dai linnasi ya ce sai mu ce to ya daidai. Malamai suka faɗa mana suka ce wa ismuhu ma wawun ɗin nan ita ma adafi ne, mun ƙara jan adafi again. Malamai suka ce ismu mubtada marfu'un wa huwa mudafun kuma damirun muttasilin fi mahalli jarri mudafun ilayhi.
Mun ji mudafun ko mun ji mudafun ilayhi. Ga abin da za a jingina shi ga wanda aka jingina abin gare shi. Malamai suka ce akbaru kuma khabarin mubtada ne, wancan mubtadan da muka ji na homa ɗin nan, to ga khabarin shi nan. Malamai suka ce min naf'ihi ma, min din na harful jari ne, naf'i ism majrurun bi min. Da muka cira ha'un ɗin nan, muka cire min, mu ji ba mu nafa'a. To nafa'a idan muka ce min, me nafa'a zai kasance? Nafa'a zai kasance da min, min naf'i. To tunda akwai huma, ka sai ka ce me min naf'i, sai ka ce huma ɗinka. Ka dai mata me kenan, ka mata jaran naka kafin ka wuce. Wannan shine abin da malamai suka faɗa suka ce. Malamai suka ce kuma wa yas'alunaka. Malamai suka ce wa yas'alunaka, wannan wawu ɗin harfin adafi ce, yas'aluna fi'li mudari'i marfu'un bi subutin nun, alwawu fa'il. Wato wawun ɗin nan ita ce fa'il. Malamai suka ce kafin ko maf'ulin bihi ma za yunfiquna. Ko da wannan shine juz'i na biyu wannan aya, kaga yanzu ba shi za mu iya irabun sa ba. Dai wancan shine irabun wannan aya na yas'alunaka ma za yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin nas. Haka wannan shine irabun wannan aya, wannan don akwai lokaci mu je aya ta gaba. Malamai suka ce to baya ga wannan aya Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba, sai da ya ce mana a aya ta gaba yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Malamai suka ce wai wa yas'alunaka ma za yunfiqun, Allah ce ko? Allah ce yas'alunaka, wato su suna tambayan ka ma za yunfiquna, me za su ce. Wannan ba wata ayan ba ne, dama mun kasa ta kashi biyu ne, mun ji kaso na farko tambaya ne akan giya. A haɗe da ita Allah ya jona wannan aya. Wai daga wannan ayan haka suke yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati lakum tatafakkarun. Malamai ne suka bayyace saboda yas'alunaka ƙwara biyu ne. To kaga ba za a haɗa yas'alunaka ƙwara biyu ba a ce a tare za a yi nasu bayanin ba. Yanzu za mu je juz'i na biyu akan wa yas'alunaka ma za yunfiquna. Wato ya Rasulullahi sun tambaye ka ma za yunfiquna, wato wai meye za su ciyar. Kaga wannan Allah zai mana magana a game da me kenan, a game da annafka. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana muhimmancin ciyarwa, kuma Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana abin da za a ciyar. Suka ce Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayan ka ma za yunfiquna. Ba wai zaka ce me za su ciyar ba ne, ya adadin nau'in abun da za su ba da. Allah sai ce al'afu, raguwa za su ba da. Da Allah ya ce raguwa, me yake nufi? Malamai suka ce wannan Allah na yi ne da waɗanda a waje kyautan su yake ba a cikin gida ba. Kaga mutum iyalan shi kowa na hamma, amma na waje maƙotan shi sun yi bulbul. Kullum maƙotan shi da sabon kaya zai su musu, amma ƴaƴan shi su ba su samu komai nasa ba. A nan ba kai ka tsammanin kai mai sadaka ba ne. Ka fara ne da ƴaƴan naka, ka fara da danginka, ka fara da familinka kafin ka ce za ka je waje. Mun ji a baya abin da Allah yake magana a game da ciyarwa lil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Sai Allah ya ce al'afu, malamai suka ce wato abin da ya rage daga abin da Allah ya baka, wannan wanda ya rage din yake so ka ba da, baka iba wanda ragon ba mai yawan ka ba da ragon ƴaƴan ka su ci ba. Wannan shi ne. Allah subhanahu wataala bayan yayi wannan magana sai ci gaba da ce mana a wannan aya cewa kuma ka ƙara faɗa musu ya Rasulullah, wannan hanya na yin wannan haka Allah subhanahu wataala yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Ayoyin Allah duka ta wannan hanya ne suke bayyana gare ku domin ku tunani ku fahimci yanayin yadda Allah subhanahu wataala yake. Malamai suka ce to me dalilin saukar wannan aya? Ta'awwatu ana khatim an tariqa Sa'id wa Ikrama wa Ibn Abbas anna sahaba سألوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا إنا ندري ما هذه النفقة التي أمر الله سبحانه وتعالى بها، فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآية ويسألونك ماذا ينفقون. Wato sun zo sun ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance koyaushe muna bayarwa, to wai yawun Allah wanne ne za mu yi daidai, irin wani bayarwa ne? Saboda sun ɗauka a lokacin da sadaka da zakka da abu ɗaya. Yanda za su ba da zakka haka suke ba da sadaka. Sai suka ji to wannan da sadaka wai da zakka wanne ya fi wuya ne ma? To wanne ne wajibin a ciki? To wannan ma wani zuwan ma yakan fi zakka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da zai faru shi ne a jira abin da Allah zai sauka. Allah ya saukar da wannan hukunci shi. To tunda tana tambayan ka ne a game da ciyarwa, To ka faɗa musu cewa in za su ciyar, to al'afu za su ciyar, raguwan abin da ya faru, abin da ya ragu kenan, ba su ɗiba kawai su ta bayarwa ba. Amma kaga zakka, shi abin da ake so shine wannan dama shi wajibi a goman nan sai ka cire ɗin. To shi wannan in an rage, to in ba a samu raguwa ba shi ke. Malamai suka ce a larabci aka ce yunfiquna, suka ce asalin yunfiqu wai daga me aka samu ta? Suka ce daga annafaka ne. An ce annafaka me ake nufi? Ciyarwa, ka ba da wani abu shine annafaka. Malamai suka ce yanzu kamar da Allah ya ce wa tsannaka ma za yunfiquna, ai qadruhu al'afu ma yafdulu an ahluhu. Da aka ce ma yafdulu an ahluhu, me ake nufi? Abun da ya ragu na iyalansa. Ba a ce iyalansa za su ci na raguwan wannan ba, a'a, su ne za a ci raguwan nasu. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulil afu, yani afadil an Tawus al-yasir min kulli shay. Shi ma na Tawus ya ce shi gaskiya bai fahimci a ce wai raguwa za a ba da ba, amma dai gwanda a ce ma ta yassara, abin da ya samu. Yana ganin aka ce abin da ya samu ya fi akan a ce a kawai dai raguwa za a ba da. Idan kana da hali ko ba raguwan iyalanka ba, kawai kana da shi ba da, ba dole sai iyalanka sun cin su rage zaka ba da ba. In ba su rage ba, almajiri zama kana da shi ba shi ba dole sai an ce a rage ba. Kawai dai mata ya saka ba sai ka wani buga jiya ba iyalanka su kuma su rasa ba. Allah sai ce la'allakum tatafakkaru, wato Allah ya haka ne domin ku yi tunani. Allah ya ce ku yi tunani ne saboda ku fahimci bambancin zakka da kuma sadaka. Saboda ku kun ɗauka abu ɗaya ne, sai Allah ya ce to wannan ba sai an cika ba, amma wannan ba in ka samu ka ba da, don wannan talakawa za ka ba. Shi kuma zai zama ma sadaka ko iyalanka za ka iya ba, ko ƴan uwanka za ka iya ba. Amma shi za ka zaga ana neman talakan wanda suke buƙata sosai sai su a ba su. Malamai suka ce a wannan aya da ke yaƙe da wannan aya, Allah ya ce na kulil afu ko? Malamai su kuma sai wasu suka karanta da kulil afwa, wasu kuma suka ce kulil afu. Amma kana karanta wannan ayan zaka ji hudin kulil afu da kulil afwa kan bai fitowa, tunda wurin zaka kamar wani shiru ne, kulil afu sai a wuce. To yanzu ta za a gane wurin nasuba din wanda za a ce kulil afwa, wanda za a ce kulil afu? Suka ce su za a fahimci wannan ne wurin inda za ka wuce. Idan ba ka so ka tsaya sai ka ce me kulil afu kazalika yubayyinu Allahu. Ka me kace kulil afu sai ka wuce. Haka kenan idan mutum ya ga dama zai wuce zai iya cewa kulil afwa kazalika yubayyinu Allahu, kuma shi ma bai zama laifi ba a ce bai ce kulil afu ba, da kuwa ƙarshe ana gama kulil afu za a gani a wasali. Malamai suka faɗa na saboda ƙarancin lokaci dai ba ma ji irabin wannan aya ba, wannan za mu dakata da fatan abin da ka faɗa dai za ka ba mu ladan shi,
Amin.
wanda muka kuskure Allah ka yafi mana. Kuma muna faɗa muna ƙara maimaitawa cewa 21 ga watan Ramadan in Allah ya kai mu za mu kulle wannan karatun tafsirin Alƙur'ani.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Kuma insha Allah Allah ya yarda za mu kulle ne a wannan Wanda sanadiyya haka shine a mana rasuwa, muna so mu je ta'aziyya na rasuwan kakar mahaifiyata.
Sai da Aminatu. Allah ya saka da alheri.
Ba kakata ta gurin mama ba, saboda kakata ta gurin mama ta daɗe da rasuwa tun kafin mahaifiyata ta rasu. Bayan rasuwanta ne sai kuma da wasu shekaru haka sai kakana ta wurin dai mahaifiya shi ma ya rasu. To bayan haka kuma da wasu watanni sai mahaifiyata ita ma ta rasu. Kuma jiya sai muka ji labarin ita kakar mahaifiyata, wato mamar mamar wanda ta haifi mamanmu, ita ce ta rasu. Kaga ita ce kakar mahaifiyar. Dan haka muna roƙon Allah ya ji ƙanta, kuma dukkan su Allah ka ji kansu. Kaga dai ni ta ɓangaren uwa ban da kowa. Dan haka muna roƙon Allah subhanahu wataala kansu kuma ya gafarta musu.
Amin shehi.
Kuma sanadiyan haka
Hada mu gidan aljanna.
zai samu kulle wannan tafsiri insha Allah 21 ga watan Ramadan a wannan farfajiya mai ɗumbin albarka.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jagorance mu a duk abin da za mu. Allah ka ji kan iyayenmu.
Amin.
Da iyayen iyayenmu.
Amin.
Da malaman malamanmu.
Amin.
Allah ka shiga mana dukkan al'amuranmu.
Amin shehi.
Tausayi, asara, waba'i, jaza'i, faƙar, kaidi, shiri, makirci, hau kunya da nashi.
Amin. Amin.
Ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljan na zahiri da na batini, Allah ka kiyaye.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharrin tuntuɓan hajji.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharri na da nashi.
Amin.
Faman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Allah ka ji kan kakana Shekali mai yasin Zaria. Ka ji kan kakar mahaifiyata. Kuma Allah muna roƙonka ka ji kan mahaifiyata sai da Amina. Allah ka ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Allah ka jagorance mu a dukkan abubuwan da zai yi.
Amin.
Allah ka fito mana da Sheikh Sani Khalifa lafiya.
Amin.
Alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.